Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ribar uwa, kashi na 5. Idrisa Buba Fakari, wanda ya shiga aji 3 a sakandare, ya mai da sunansa zuwa Idris Abubakar Fakari. Hot guy kenan, aka IDAP, aka Sexy Fulani, aka Baban Love, aka Babban Yaro. Tsayinsa, farinsa, dogon hanci da kuma lallausan baƙin gashin da ke kwance a kansa, su suka zama abin tunƙawansa a zamanin da mata ke tururuwa a wajen namiji mai kyau. Ɗan farin bafulatani mai kyau da kwarjini kenan, ga ilimi, ga murya mai zaƙi. Don yana yaro, halayyarsa ta burga ta fara bayyana, balle kuma da ya fara girma, ya ga yadda mata ke zancensa. Ko kaɗan hidimar gidansu ba ta gabansa, shi dai ya ci ya sha, ya kuma dinga tura mata wasiƙun soyayya, yana haɗa ƙawaye faɗa. Lokacin da ya zama head boy a makarantar Government Comprehensive Day Secondary School Misau, zo ka ga girman kai da ɗagawa. Yadda yake yi a waje, sai ka ɗauka ɗan gidan mai martaba sarkin Misau ne. Alhali kuma shi ɗin ɗa ne a wajen Buba Makaho da Innaye mai ƙosai ko Innaye mai daddawa. Baya aikin komai sai dai a bashi ya kashe. Duk kuɗin da yake tarawa kuwa wajen turare, ƙananan kaya da takalma suke ƙarewa. Cikin ikon Allah, bayan ya ƙare secondary school ya samu admission a BUK, wanda lokacin sai da Innaye ta haɗa da sai da injin da take markaɗe kafin kuɗin makarantarsa suka haɗu. Ya je jami'a, idonsa ya kuma buɗewa, sai san duniya da kuma girman kai ya ƙaru. Shi ne kullum cikin yi wa 'yan mata hidima, assignment, note da kuma goya su idan za su yi test ko exams. In dai mace na da kyau ko kuɗi, to haka zaka ga Idris yana ta kafa kafa da ita, yana maƙale mata kamar wani cingom. Su ma matan da ya san makal, domin Idris na da kyau, ga shi da ilimi, shi yasa da mata 'yan ajinsu da waɗanda ba 'yan ajinsu ba, haka zaka ga ana ta wani shishige masa. Buba na zaune a ɗakinsa yana cin tsire, ya ji muryar Rauda na kwala ina ya kira. Baba! Baba ina innayi? Ya jiyo muryar ‘yar tasa tana nufo ɗakinsa. Ya sani za ta iya shigowa ɗakin, shi yasa ya saurin tura leda tsiren a ƙarƙashin gado. Yanzu ya fara ci, don yanka uku kawai ya ci. Gashi yadda ya ji nauyin leda, ya san da akwai da yawa a ciki. Da yana ji Alhaji Yaman ya ce a saya Buba tsire na 200. Ya fita ne wajen Isa mai tsire, yana ɗan daddogar sandarsa. Ya jiyo kamar muryar Alhaji Yamai. Sai ya shiga yi wa Alhajin daɗin baki, har Alhajin ya ce a sa Buba tsire. Da a wajen zai ci, sai ya ji wani a wajen yana cewa yauwa Buba, gyara zama mu sa maka albarka. Hakan ya sa ya yi wuf ya karɓi ledan, ya ɓoye a rigarsa ya yo gida. Normally idan ya je wajen Isa mai tsire, haka zai ta daɗin baki har sai Isan ya gaji ya bashi alakoran tsire, kamar yanka uku haka. Ran da Buban ke da kuɗi kuwa, haka zai zauna ya siya ya cinye a wajen kamar da yadda ya saba tun ƙuruciyarsa, tun kuma yana da lafiyar ido. Duk namijin da ke zuwa gaban mai tsire ko balangu ko mai shayi ko wani abin maƙulashe ya ci ba tare da ya kai wa iyalinsa ba, Allah ya shirye sa. Mummunan hali ne da kan iya sa mutum ya samu zunubi a wajen Allah. Za ka ga wasu 247 matansu ɗumame suke ci da safe, amma shi 247 da safe yana gindin teburin mai shayi yana karyawa. Bai gama tura ledar ba, Rauda ta shigo ɗakin. Shegiya 'yar tselen uwa, ko sallama ba za ki ba za ki shigo mana ɗaki? Da ke ta saba da halin uban nata, ta murguɗa masa baki tunda ba gani zai yi ba. Ta ce, Baba ashe kana nan. Dama Malam Sama'ila ne ce wai a faɗa muku babu Usaina ta rasu. Ta faɗi mutuwa karangatsau saboda bata san zafin mutuwa ba. Da a lokacin shekarunta 10 a duniya. Usaina matan Malam Sama'ila maƙocinsa ne. Da kamar zai tsaya ya cinye nama, sai kuma ya ce bari sai ya dawo daga jana'izar tukunna. Bayan fitar Rauda daga ɗakin, ya sake tura leda a ƙasan gado sosai, ya jawo wani wando ya rufe da shi. Buba bai tuna da tsiransa ba, sai da washe gari da yamma ya dawo daga zaman makoki. Jiki na rawa ya jawo leda tsiran, yana mai jin haushin rashin tsayawa da bai yi ya cinye tsiran ba. Ya buɗe ya taɓa, ya ji tsire ya lalace, har ya fara yauƙi-yauƙi. Kamar zai yi hawaye saboda tsabar baƙin ciki. Shi damuwarsa ta ya zai zubar da tsiran nan bayan yanka uku kawai ya ci a ciki. Ya ɗau yanka ɗaya ya sa a bakinsa, ya tauna. Ɗanɗanon dai ga shiga kamar sa, amma haka ya daure ya ta ci har ya cinye tas saboda baya son ya zubar. Da tsakar dare ciwon ciki ya ritse Buba, Ga gudawa. Ya lalami sandarsa yana caccakawa yana sauri, don kafin ya kai gaban ɗaki ya fara zawo a wandon shi. Bai ƙarasa ba ya tsaya a tsakar gidan yana riƙe ciki yana wayyo wayyo. Daga baya kuma ya koma kiran Innayi, Innayi, Fadima, wayyo, Iro, Ado. Innayi ce ta fara fitowa daga ɗaki tana haska torchlight tana salati, ganin mijinta a ƙasa yana juyi yana ihu. Kafin ta ƙarasa wajensa ita ma ta fara ƙwala kiran sunan manyan 'ya'yanta. Kafin gari ya waye, ciwon ciki da gudawa ya ajalin Abubakar da aka fi sani da Buba. Buba Yusufa Fakari, mutumin Ajili, uba ga 'ya'ya 10, mijin Fadima Innayi mai ƙosai. Duniya kenan, yadda ka zo ba komai haka zaka koma ba komai. Daga ƙarshe aikin da kai shine zai tantance mai zaka tara. Shi yasa mu dinga tunawa da mutuwa a kowane lokaci, domin ita mutuwa ba ta sallama. Zuwa take bakatatan, ko da ciwo ko ba ciwo, ko an shirya ko ba a shirya ba. Washe gari da safe aka yi jana'izarsa aka kai shi gidansa na gaskiya. Mutane na ta al'ajabin abin, kamar ba da shi aka yi jana'izar matan maƙocinsa ba, ashe shi ma yana hanya. Inaya ta fi kowa shiga damuwa da mutuwar Buba. Gaskiya ne, baya yi mata komai da ya kamata a ce miji yana wa matarsa, amma kasancewarsa a raye wani rufin asiri ne a gare ta. Sai dai ya ta iya, ita ma kanta jiran mutuwar take. Duk 'ya'yansa sun zo, har 'ya'yan Indo da ke Darazo, wacce ɗaya ta yi aure, ɗayar kuma tana aji 6 a sakandare. Baban gida ɗan Harira ma ya zo, an yi zaman makoki da shi. Bayan an yi uku aka fara magana gado. Buba kan ba shi da komai da ya wuce gidan nan, sai kuma kayan sawarsa. A haka dai sai da aka raba gado da kowa banda Yusuf, wanda uwarsa Hajiya Harira ta ce ya fi ƙarfin gadon Buba. Wacce bata damu ko kaɗan da mutuwar Buba ba, ita ce Rauda, wadda dama ko da Buba na raye, ita Inna ya ce gatanta, Inna ya ce uwa da ubanta, Inna ya ce komai nata.
Shekara ɗaya kenan da Rauda ta sa Inayi ta fara zuwa Islamiyya. Da safe take zuwa duk ranar Asabar da Lahadi. Kuma sosai Inayi take karuwa da wannan Islamiyya. Dan ta fuskanci shekara da shekaru tana tafka kurakurai a sallolinta, saboda sallar da aka koya mata kenan. Amma yanzu yanayin sallolinta ya gyaru sosai. Kaifin kwakwalwarta ba kamar da ba, amma a hakan Inayi ta fi da yawan mata ɗaukar karatu a ajin nasu. Yau ma daga Islamiyyar ta dawo, ƙarfe 12 ta ɗan gota. Da sallama ta shiga ɗaki, tana ta ƙoƙarin cire hijabinta. Rauda na zaune a gefen gado tana duba littafi. A hasale ta amsa sallamar tata ta ci gaba da bubbuɗe littafin ranta a ɓace. Auta lafiya? Inayi ta faɗa tana matsowa kusa da ita. Na kasa gane komai. Ni dama chemistry wahala yake bani. Ba abin da na gane a nan. Ta faɗi tana tura littafin gefe. Inayi ta ce darasin ne biki gane ba? Eh mana, kuma gobe muke da jarabawa. Rauda ta faɗi tana ƙara yatsa na fuska. Inaya ta ce da yadda Allah za ki gane, ki bari an jima sai ki sake duba. Rauda ta girgiza kai tana faɗin gashi yayi bafa baya nan, balle ya koya min. Inaya ta ce kar ki damu, za ki fahimta insha Allah. Shakuwa ce sosai tsakanin Inaya da autata Rauda, musamman yanzu da ya kasance kusan da ita kaɗai ce a gabanta. Sa'adatu tun kafin ta gama karatu, ta haɗu da mijinta Dr. Mansur, amma ba a bikin ba sai da ta ƙare karatu. Dr. Mansur mutumin Bulkacuwa ne, amma yana zaune a Azare. Yana aiki a asibitin FMC, wato Federal Medical Center Azare. Ya auri Sa'a ne a matsayin matarsa ta biyu, don har lokacin da ya auri Sa'a, shekarunsa 7 da aure da uwar gidansa, amma bata taɓa haihuwa ba. Allah da ikonsa a shekarar da aka yi aurensu, a shekarar Sa'a ta haifi ɗa namiji. Suna zaman lafiya ita da uwar gidanta. Haka nan Dr. Mansur ya samar wa Sa'a aiki ita ma a FMC ɗin. Ado ya yi aure har da 'ya'ya biyu a lokacin. Ira ma shekararsa 1 da aure, ya yi gini amma ba a gama ba, ya tare tare da matarsa, akan zai ƙarasa ginin a hankali. Baffa kuma ya gama ATBU, yana sabis a jihar Kogi, ya ma kusa gamawa. Shi kuwa Idris yana ajin ƙarshe a BUK. Tunda Innayi ta ba Rauda labarin mahaifinta Muhammadu, wanda ya burin ganin Innayin ta yi karatu mai zurfi har ta zama likita. Rauda ta sa a ranta za ta cika burin Innayi ta kowane hali. Tunda 'yar Muhammadu Jo'o ba ta zama likita ba, ai jikarsa sai ta zama. Hakan yasa tana shiga SS1 ta zaɓi ɓangaren science. Duk da kuwa ba wai tana wani jin daɗin darussan science ɗin ba ne. Rauda na tsintar shinkafar da za su dafa da rana, sai ga Jamila matar Ado ta shigo da sallama. Ƙasa ƙasa Rauda ta amsa sallamar tata, ta kau da kai gefe. Jamila ta wuce ɗakin Inaya ba tare da ta yi wa Rauda magana ba. Dama yanzu tsakaninsu ko gaisuwa babu.
Tun tana amarya suke faɗa da Rauda. Haka Ado zai kama Rauda ya mata shegen duka, amma gobe ba zai hana ta yi faɗa da Jamila ba. Musabbabin faɗanta akan Inayi ne. A rayuwar Rauda, idan kana so ka ga faɗanta cikin sauƙi, to ka taɓa Inayi. Tun Jamila na amarya take nuna halin ko in kula ga Inayi. Ganin uwar mijin nata ba mai hayaniya ba ce, yasa take ƙoƙarin rena ta. Sai dai Rauda ba za ta bari ba. Dan rana ta farko da ta fara yi wa Inayi maganar banza, Rauda zuwa ta har falanta ta zazzage ta, duk da kuwa Jamila ta girme ta nesa ba kusa ba. Jamila na shiga ɗaki ta ajiye ɗan ƙaramin kwandonta da take zuba Inaya abinci. Ta ce, "Inaya, zan fita unguwa. Ga kina, idan yaya dawo a bashi." Inaya ta amshi ɗin tare da addu'a Allah ya dawo da ita lafiya. Bayan Jamila ta fita, Rauda ta shigo ɗakin ta buɗe kwanon da Jamila ta shigo da shi. Ta ja dogon tsaki bayan ta ga ɗan abincin da aka zuba a ciki. Duk kuwa da ba wai kwanon na da girma ba ne, amma abincin ciki ko rabin kwanon bai kai ba. Tun tana amarya da suka yi faɗa da Rauda, ta daina cin abincinta. Ko da ina ya ta magana sai cewa ta yi haƙuri, amma ko za ta mutu da yunwa ba za ta ci abincin Jamila ba. A dinga zubo abinci kamar wanda za a ba mabarata, ta faɗi tana rufe kwana. Idan ta ita ne, so take ina ya mata daina cin abincin. Abincin da za a kawo ba nama ba komai. Idan kuwa aka saka nama, to kitse ne ko ƙashi. Kuma ba ranar da yaya Ado baya haɗo cefane da kifi ko nama, amma saboda ina ya ce bata san daɗi ba, shi yasa matar tasa take ƙyashin saka mata nama. Allah ya dawo da yaya Baffa lafiya. Ai duk gidan nan ba kamar shi, shi ya san darajar uwa. Inaya ta amsa da amin cikin ranta, tana tuno kyawawan halayen Baffan. Shi ne in dai yana nan, ba sa rasa cin nama ko kifi a abincinsu. Wata rana ka zai siyo musu ko tsire ko balangu, ana cin tuwo ana haɗawa da shi. Kayan shayi ko in dai yana nan, to ba sa rabuwa da shi. Don lokacin har sabo da shayi Rauda ta yi, ko ɗumame za ta ci da safe, sai ta kora da ruwan shayi. Bayan sun ci abincin rana wanda shinkafa ce da wake da mai da yaji, Rauda ta tattaro wankinta da na Innayi, ta je tsakar gida ta ja ruwa a rijiya ta fara wanki. Bayan Innayi ta yi sallah azahar kamar kullum, ta hau addu'o'in da ta saba. Tana so ta yi wa Rauda addu'ar gane darasi, amma ta manta sunan darasin. Ta ɗan leƙo kanta waje ta windo, ta tambayi Rauda sunan darasin. Chemistry. Chemistry? Ina ya chemistry fa? Rauda ta faɗi da ɗan ƙarfi. To na ji, ta amsa tana koma kan sallaya da take zaune. Ta ɗaga hannu tana yi wa ‘yarta ta addu'a. Ya Allah ka sa ‘yata Rauda ta riƙa fahimtar darasin chemistry. Ya Allah ka sa ta dinga fahimtar dukkanin darasin da aka koya mata. Wannan darasin na chemistry da yake ba ta wahala, ka sauƙaƙa mata shi ya Allah. Ta jima tana wannan addu'a kafin ta ci gaba da sauran kamar da yadda ta saba. Ba wai ba ta yi wa ‘ya'yan nata addu'a a da ba, amma tunda a makarantar Islamiyya aka ce addu'a uwa ga ‘ya'yanta yana saurin karɓuwa, ya sa ina ta kuma dagewa akan yi wa ‘ya'yanta addu'a. Kasancewar zuciya ta fi son wanda yake kyautata mata, a duk lokacin da Inaya ta yi addu'a, to addu'a Baffa da Rauda sun fi na kowa. Kuskuren da muke yawan yi kenan, ba za mu waiwayi iyayenmu ba sai muna cikin matsala. Mama dan Allah a taya ni da addu'a, ina neman kaza. Bayan kuma rabon da ka kyautata mata har ka manta. Amma saboda kana cikin matsala sai ka tuna cewa addu'a uwa yana saurin karɓuwa. Wani ba sa tare da mahaifiyar tasa ma, amma sai ya sati ko ya wata bai kira ta ba. Sai yana neman abu kaje jikinsa na rawa, zai kira ya fara dan Allah mama a taya mu da addu'a. Kun ji kunya. Da dare da Rauda ta sake waiwayar littafin, sai gashi ta iya gane wasu daga cikin abubuwan da aka koya musu a darasin chemistry ɗin. Ta je ɗakin Baffa, ta binciki kayansa, ta samo note ɗinsa na chemistry lokacin da yake sakandare, ta haɗa da nata ta yi karatu, sai ta ga ta gane sosai. Sati 2 da gama jarabawa Rauda, Baffa ya dawo. Ya gama bautar ƙasa. Abu ne na farin ciki, saboda Baffa shine ɗan Inaya na farko da ya kammala digiri ya yi bautar ƙasa. Shi Ado diploma kaɗai gare shi ya tsaya. Kamar ya san ba zai yi nisa a duniyar ba, ya kira mai hoto gida, aka yi hotuna. Ya ɗora Inaya facing cap ɗin uniform ɗinsa, ita da shi suka riƙe satifiket ɗinsa, aka ɗauke su a hoto suna murmushi. Ranar da Ado ya ga ƙaninsa ya kammala digiri, sai ya ji kishi ya ɗarsa a ransa. Dan yana tunanin ya riga shi fara boko, amma gashi yanzu ya masa nisa. Ranar kam ta zo Inaya ranar farin ciki a rayuwarta. Kaji biyu Baffa ya yanka, aka yi miya da shi. Rauda a cicin nama, daren rana baki har kunne, saboda yadda ta ga nama dumu-dumu a miyarta. Kulli yaumin addu'ar Inaya Allah ya ba Baffa aiki mai albarka. Yana da buri sosai akan Inayi. Shi ne ya fara sa Inayi cikin plan ɗinsa kafin nashi plan ɗin. Ina idan Allah ya hore min, Zan sa a rusa sashen nan, ke ma a miki ginin zamani. Ina insha Allahu zan kai ki Maka. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya riƙa nanatawa kenan tun ma bai gama karatu ba. Lokacin auren sa'a ya fi kowa zuba kuɗi da aka haɗa kuɗin da za a mata kayan ɗaki. Duk da kuwa shine bai da aiki a lokacin. A koda yaushe burinsa shine ya samu macen da za ta so Innayi kamar yadda za ta so tata uwar ko ma fiye da ita. Shi yasa bai sa harkar mata a gabansa ba. Ya bari har sai ya kai wani mataki na rayuwa. Sai dai kana naka tsarin ne, amma Allah ya riga ya tsara komai da zai faru da kai tun ma kafin ka zo duniya. Watanni 2 da dawowar shi ya yi applying wani aiki a Jos, inda suka kira shi interview. Ranar Lahadi ya shirya akan zai kwana a can saboda interview ɗin da safe ne, sai kuma ya canza ra'ayi akan zai tafi da sassafiyar Litinin ɗin. Da yamma ya kai ziyara gidan yayansa Halima da yayansa Iro, duk da kuwa sun haɗu da Iran da safiyar ranar. Rauda na koya ina ya karatun Ƙur'ani, Baffa ya shigo ɗakin da sallama. Yaya, aka maka tuwon ne? Ya girgiza kai, ya ce ba na jin cin tuwo yau, ƙila dai gobe na ci ɗumame. Yaya, gobe Litinin fa, ko ba za ka ɗauki azumi ba ne? Ya ce ab, na manta, zan ɗauka insha Allah, bari mu ga ko zan iya cin tuwon anjima. Rauda ta yi saurin jawo leda da ya ajiye tana faɗin yaya, ka san na fi son balangu fa, amma ka siyo tsire. Ya haƙuri auta, balangun ne ya ƙare, shi yasa na siyo tsira. Tana yi wa Inaya karatu tana cin tsiran har suka gama, kafin Inaya ta ci sauran naman wanda kusa Rauda ta cinye fiye da rabi. Inaya ta lura da yadda Baffa ya shiru baya magana, saɓanin yadda ya saba yi musu hira idan yana ɗakin. Baffa na lafiya? Ya yi murmushi ya ce lafiya, kawai ina tunanin aikin nan ne. Rauda ta ce ai yayi ka samu aikin ma ka gama da yarda Allah. Waya reza za ka siya min da albashinka na farko yaya. Ya yi dariya ya ce ki dai dage da karatu, babu abin da ba zan siya miki ba. Rauda ta ce yauwa baffan Innayi. Gaba ɗaya suka yi dariya. Saboda kar ya ɗaga hankalin Innayi, ya sa ya saki ransa, suka ci gaba da hira kamar kullum, yayin da Innayi take ƙara jaddada masa zai samu aikin. Idan ma bai samu ba, zai samu wanda ya fi wannan. Ya jima a ɗakin nan suna ‘yar hira, har sai da Rauda ta yi bacci ta basu. Kusan ƙarfe 11 na dare ya bar ɗakin, bai ci tuwon ba haka ya kwanta. Washe gari da sassafe ya shirya, ƙarfe 6 ma bata gama cikawa ba. Ya fito daga ɗakinsa da ke zaure, ya nufi cikin gida. Rauda ta gama wanki wake kenan tana zuba a roba za ta kai markaɗe ya shigo. Bayan sun gaisa ta ce yayi kayi kyau. Na gode. Ya amsa sannan ya shiga wajen Innayi. Tana zaune a sallaya tana lazumi ya shigo. Bayan sun gaisa, ya miƙa mata 200 kuɗin cefane. Insha Allahu zan dawo da wuri, ya faɗa a hankali. Inaya ta yi masa addu'a tare da fatan Allah ya tsare masa hanya. Ya tashi jiki a mace ya fita daga ɗakin. Kiciɓis suka yi da Rauda za ta shigo har suna buga juna. Sori yaya, ta faɗi tana kallonsa. Gani ta yi mata kyau sosai. Ta fara kallonsa kamar wanda suka yi shekara ba su haɗu ba. Rauda, wannan kallon haka? Ya faɗi yana murmushi. Yaya, karfa ‘yan matan Jos su sace ka, irin wannan gayu haka? Ya ja kunnenta tare da faɗin na tafi, ki kula da Innayi. Ta gyaɗa masa kai, ta shiga ɗaki, shi kuma ya fita. Har ya fara tafiya sai kuma ya dawo ya leƙo ɗakin. Ya ce auta, ki faɗa yaya Ado na tafi. Bai fito sallah asuba ba. Da na masa sallama. Zan gaya masa. Sai na dawo ko? Ya faɗi yana murmushi. Rauda da Inaya suka haɗa baki wajen faɗin Allah ya kiyaye hanya. Ashe ganin ƙarshe da za su masa kenan. Tafiyar Baffa kenan ta har abada. Kowa da lokacin da aka ɗiba masa a duniyan nan. Wa'adinka na cika za ka mutu ba tare da ka ƙara koda daƙiƙa ɗaya ba. Tun kafin su isa Jos, motarsu ta yi hatsari. An kai su asibitin da ke Toro, amma shi Baffan tun kafin a isa asibitin ya cika. Cikin motar tasu da shi da wata mata ne suka rasu, sauran kuma suka ji raunuka, amma ana tsammanin za su rayu. Don tafiyar Baffa, Inaya ta kasa gane yanayin jikinta. Hakan ya sa ko fitowa tuya ƙosai ba ta yi ba. Rauda ce ta yi tuya. Tana gama addu'o'inta ta kwanta, daga nan kuma bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Hayaniya da kururuwa ne ya fargar da ita daga baccin da take yi, wanda ba don koke-koken da take ji ba, da sai ta ce baccin nata ne ya mata daɗi sosai. Ƙarfe 11 da wani abu na safe lokacin da ta farka, da sauri ta fito daga ɗakin jin kamar auta ke kuka. Jamila ce da Rauda a tsakar gida, yayin da Rauda ke ta kuka tana birgima, ita kuma Jamila na ƙoƙarin riƙe ta. Da za ka kira Ado a waya ake sanar da shi game da hatsarin, shi ne ya fita don ya sanar da Iro su je su karɓo gawar Baffa. Fitar shi ke da wuya, sai Jamila ta fito ta samu Rauda a tsakar gida tana wanke-wanke, shi ne ta sanar mata. Da ta san haka Raudan za ta burkice.
Da ba ta yi saurin sanar da ita wannan mummunan labari ba. Lafiya? Me yake faruwa? Inayi ta faɗa cikin yanayin tsoro. Rauda ta ɗago jajayen idanunta ta kalli Inayi, ta ce, "Baffa, Baffa, Inayi, Baffa." Me ya same shi? Ta faɗi zuciyarta na buga da ƙarfi-ƙarfi kamar za ta bulluko. Don kafin a ce komai idan ta ya fara fitar da hawaye, domin duk abin da zai sa da irin wannan rikicewa to mummunan abu ne. Allahu akbar. Allah Allah ne, in ya so jarabta ka babu yadda baya maka, haka zalika baya barin wani don wani ya ji daɗi. Yanzu dai ɗanɗan da yake ɗan jin tausayin Innayi, wanda ya zama sanyin idaniyarta, saboda Allah ya jarabci imaninta sai ya ɗauke shi. To, ku dai ci gaba da biyo ni don mu ji ta ina Innayi za ta ci riba haihuwa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.